Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 1 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Agustan shekarar 2025. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Gombe ta ƙaddamar da cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko guda 114 da aka sake farfaɗo da su a jihar. Mataimakin gwamnan jihar Manasseh Jatau ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Asabar, inda ya ce shirin wani babban mataki ne na gwamnatin jihar wajen baiwa ɓangaren lafiya fifiko a faɗin jihar. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta gargaɗi ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da sauran wasu mambobin jam'iyyar kan daƙile babban taron jam'iyyar na ƙasa da ake shirin gudanarwa a garin Ibadan a jihar Oyo a ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar nan. Ƙungiyar gwamnonin ta yi gargaɗin ne ta cikin wata sanarwa da ta fita a ƙarshen taron ta karo na bakwai da aka gudanar a jiya Asabar a garin Gusau a jihar Zamfara. Sun kuma jaddada goyon bayan su ga ƙudurorin kwamitin zartarwar jam'iyyar na ƙasa dangane da babban taron jam'iyyar na ƙasa na watan na Nuwamba. Hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAAN ta bayyana dawo da tattara kuɗaɗen shiga kai tsaye a tashoshin dakon kaya na filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas, wanda ya kawo ƙarshen hutun shekaru 15. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da mai magana da yawunta Obegile Ora ya fitar a ranar Asabar. Ya ce tuni hukumar ta aike da jami'anta gurin don sanya idanu kan yadda ake tattara kuɗaɗen da aka tara na kaya. A nan kuma hukumar kula da zirga-zirgar sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta ce nan ba da daɗewa ba za ta ci gaba da gudanar da aikin layin dogo na Warri da Itakpe biyo bayan dakatarwar da aka yi na wucin gadi sakamakon gyare-gyaren da aka yi. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce za a tabbatar da ganin an kammala aikin a kan lokaci. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Neja ta ce ta kama wasu mutane takwas da ake zargi da laifin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da kuma fashi da makami a garin Minna. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ya fitar a ranar Asabar. Ya ce an kama su ne a wani sumame da jami'an rundunar suka kai. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen taƙaitattun labaran. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayo nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.